Samira ta kasance mayaudariya ce ƙarshe, hakan ya sa ta ja hankali na har wata rana na fara kusantar ta.
Mazinaci ka zama, Jafar?
Da biki aikata abin da kika aikata ba, duk ba zan shiga wannan halin ba. A halin da ake ciki yanzu, ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar ciki.
Wallahi tallahi sai na yi maganin Samira, sai na nuna mata nawa iskancin ba kalan nata ba.
Kanki ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya.
Jafar nawa ne, mallaki na ne.
Wallahi. Na shiga uku, Jafar ya cuce ni, jama'a, Jafar ya cuce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabon Gidan Kitso.
Don girman Allah, ba na son ku kuma yi min wani tashin hankali da kuka yi min a wancan gidan aka koro ni. Manya-manyan karuwai!
Haba Safana, ba ki da hankali ne?
Rufa min baki da Allah. Duk karuwancin ki ba kalan wanda ban sani ba.
Kai, tar da halinki, tar da halinki.
Ke kuma asuwa, tsohuwar munafuka, wato an saba baki kuncen zani kina ɗaurawa ko?
Kika mare ni?
Sabon Gidan Kitso. Darajar ƙwarya ragaya, kuma ashe ba a sake wa tuwo suna, sannan ba a nutso cikin masaki, tunda ba a zaci farin goro zai yi tsutsa ba. Sabon Gidan Kitso.
Ai tun da har kika jogana mun bala'i, to matuƙar ina raye kin dinga ganin tashin hankali kenan.
Mun zo ne har cikin gidanku mu miki ɗan iskan duka.
Ni na fi ƙarfin ku, wallahi ba a gida ba ko da a waje.
Ku biyo shirin Sabon Gidan Kitso bisa shiryawar Muktar Young Boy, tsarin labari Fauziya D. Suleiman, ɗaukar nauyi ABH Baba, ba da umarni Malam Aminu Saira. Sabon Gidan Kitso.
Ya sa ina zaune da mijina tsawon wani lokaci, a ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can.
Babu wani kuskure, don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana? Amma ya za ya zama ɗana?
Ka cuci ƙanwata, ka sa ta a cikin wani hali, duk ka sa an tsane ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai aurenta za ka yi.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani, duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje? Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Shiri ne sabo daga farkonsa ta farawa har ƙarshe, inda labarin ya tsaya da manufar darasin ciki. Akwai saƙonni daban-daban. Saira Movies su ne da gabatarwa masu kallo don su ga sabon shiri sabo wanda sun gama inganci a tsarawa suke tallansa. Kallo ya koma sama.
Wai me ne maka? Me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole, ko ta wuya ko ta daɗi. Ya aka yi accident ɗin ya faru su ba za su iya sani ba. Su dai sun ji ƙara garam sun juya sun ga mota ta faɗa rami, kafin su zo ka cinna wuta. Ka yi wa wata ciki, ta yi barazanar za ta kawo ɗan ta ɗauki fansa ta hanyar yi maka baƙin fenti a idanun masu dangwala ƙuri'a. Ta ɗauko mota drop, tun da motar da aka yi accident da ita ai kalar tasi ce, golf ce. Ka biyo su a baya ka tura su a rami suka mutu. Sai dai da Allah ya tashi tona maka asiri, yaron da ake rikici a kansa ya tsira bai mutu ba. Matarka kafin ku yi aure ta nuna maka soyayya, Wanda wannan ne ya baka confidence cewa zaka iya kai ɗan ta karɓa ta kuma yadda da duk ƙaryar da zaka shirya, musamman da yake ka tanadi masu maka shaida. Abin takaici a ciki har da ni.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Kallo ya koma sama. Kallo ya koma sama. Ɗaukar nauyi na wannan shirin Arahus Films Productions.
Ni dai na san baban zabu wallahi. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Na daɗe da faɗan wannan maganin tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na.
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Umma!
Na yi nadama ya. Na yi nadama. Tarihina zai yi ta yawo a bakunan mutanen duniya.
Ya Jamila, dan iyayen ki faɗa musu gaskiya.
Jamila, Jamila,
Su.
Salma, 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 Salma.
Kun za ka ce mu shi wannan kullum kullum sa ce fa baki dariya sai hamma. A ofis hoto yake kallo, a gida hoto yake kallo, kai ko bayan gida ya shiga ma wa ya sani ma ko in zai harka ma sai ya kallo hoto.
Gaskiya ya kamata ku ƙyale mutumin nan.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa.
Dole ne akwai ranar rabuwa da masoyiya, Nasir. Duk jimawar da kai tare da masoyinka dole sai kun rabu. Sai dai mafi munin rabuwa shine masoyinka ya barka a duniya kana raye. Ji nake kamar duk tsufan da na yi a duniya idan har ka tafi ka bar ni da ƙyar na ci gaba da rayuwa.
Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa.
Nasir. Nasir.
Kabir.
Nasir, akwai haƙƙin mutane da yawa a kanka, wanda yana buƙatar tunaninka baki ɗaya. Idan har za ka bari tunani ya yi awon gaba da kaso mafi girma a cikin tunaninka, to ba za ka ba ɗalibanka haƙƙinsu ba, kuma ka san saboda haka ake biyan ka albashi.
Gaskiya ne Kabir. Ba zan taɓa mantawa ba. Salmat kafin ta rasu ta taɓa min nasiha akan wannan abu. In ji tsoron Allah, in yi adalci, kuma in riƙe aikina ta yadda ba zan kasa kare kaina ba a wajen Allah ranar tashi alkiyama.
Salma, Salma, Salma! Nasir, duk maganar da za a yi da kai sai ka yi ƙoƙarin ka danganta ta da Salma? Ya kamata ka cire yarinyar nan daga cikin tunaninka. Life must go on.
In cire? In cire fa ka ce Kabir. Kana nufin in cire tunanin Salma a cikin zuciyata? Idan ko har zan iya cire tunanin Salma a cikin zuciyata, to lallai ko zan iya cire zuciyata daga cikin kirjina kuma in ci gaba da rayuwa. Idan kuma haka ba zai yiwu ba, to ba zan taɓa iya cire tunanin Salma a cikin zuciyata ba. Da shi zan koma kabari.
Salma, Salma, Salma.
Abinci na zo na gayyace ka zo mu je mu ci. Tun ɗazu kai nake ta jira. Oh, salamu alaikum.
Salma, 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 Salma.
Ba ka gajiya da kallon hotunan nan, yaya Nasir. Ka ki karkato da idanuwanka zuwa gare ni. Na jira, na jira ka gaji da kallon wannan hoton. Idanuwanka su fara sabawa da ni. Amma kullum abin naka karuwa yake.
Salma, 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 Salma.
Na san kana son Yaya Salma, amma dole mu yi haƙuri da abin da ya wuce. Babu mai dawo da Yaya Salma duniya. Rayuwar duniya ta gaji samu da rashi. Kaga ka rasa Yaya Salma, ni kuma ka same ni. A nawa ganin Allah ya maka canji da mafi kyan canji.
Me kika taka da yake tunanin zaki iya maye gurbin Salma a zuciyata?
Ina madadin Salma babu a faɗin duniya. Wayo Salma, wayo Salma, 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 Salma.
Allah ya ji kan Yaya Salma. Amma ka sani, mutane da yawa sun yarda akan na fi Yaya Salma kyau, nisa ba kusa ba. Kuma na san kai ma ka san da hakan.
Kai co. Mutane suna yi wa so mummunar fahimta. Wasu kuma har suna faɗuwa a jarabawarta. Yanzu kai kina tunanin cewa kyau shi ke gayyato so. To abin da baki sani ba shine duk mutumin da ya ɗauki kyau a matsayin makamin da zai yaƙi masu shi da shi, to ina tabbatar miki cewa ba zai taɓa yin nasara ba. Kuma ko da zai nasara, nasara za ta zama ta wucin gadi.
Soyayya, soyayya. Yau na yi rashin masoyiya, yau sai kwalla nake idaniya.
Kalamanka suna nuna min baka so na Yaya Nasir.
Ban ce ba na son ki ba.
To amma ai baka min irin san da kake wa Yaya Salma.
Zai yi wuya ne miki irin san da nake yi wa Salma.
Saboda me?
Saboda ke ba Salma bace, ko ba irin Salma bace. Sannan ba za ki taɓa zama irin Salma ba. Da haka ki haƙuri da irin san da nake miki. Kada ki tsaya ki tunanin cewa lallai sai na yi miki so irin wanda na yi wa Salma. Dan kima ba za ta ki taɓa yi min so irin wanda Salma take yi min ba.
Salma, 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 Salma.
Me ya faru? Akwai. Har yanzu hankalin shi bai gama karkata a gare ki kamar yadda kike so ba.
Har yanzu Yaya Salma yake ambato. Da tunaninta yake kwana, da shi yake tashi. Ba shi da wata magana sai tata.
Da sannu zai manta. A Hankali za ki mamaye zuciyarsa. Salma ba ta duniya. Da ke zai zauna. Zama na har abada. Don haka har yanzu kina da damar mallakar zuciya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina shigowa.
Yawwa, Sakina.
Wai shirin fita kenan?
Insha Allah. Me kuma kuke tattauna ke da diyar take?
To, maganar Nasir muke yi. Ta ce ita tana ganin kamar Nasir ba san ta yake yi ba.
Kyale ta dan Allah. Su yara yanzu ba su da wani magana sai na so, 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 kullum.
Na san ba a fara badawa ba. Na gaya miki ne kawai zan je ganinsa, sannan kuma in ji muryansa. Na san dole idan na je zai min bayani ya ce ba a fara raba exam card ba.
Za ki je ki gansa, kuma za ki je ki same shi yana kallon wani hoton wata. Shin ba za ki wa kanki faɗa ba?
Amira kenan. Ko ma wace ce yake kallo, na tabbata matarsa ce. Ni ma ina son in samu gurbi a wajensa, in shiga gidansa ko da ta biyu ce. Amira, ya sace min zuciya. Ni ma ba zan taɓa ƙyale zuciyar tasa ba. Sai na yi duk hanyar da zan bi ni in ga na sace zuciyar tasa. Don Allah zo mu je ki raka ni.
Ali, Ali! Ina zuwa? An gama kiran ne?
Ai yanzu ina shiga cikin class da sauran minti 2 ya rage a fara exam, kawai ba sai na duba na ga cewa ba ni da biro a cikin ba. Zan je in siyo biro. Ina zuwa, bari in dawo, bari in dawo. Bari in dawo.
Malam, wajen ka na zo.
Oh, sorry. Ina jin ku.
Dama na zo duba exam card ɗina ne ko ya fito.
Bai fito ba sai next week. Sauri kike da jarabawar ne? Saboda na san kin zo shekaran jiya. Kuma na faɗa miki cewa bai fito ba. Na sanar da ku kuma cewa idan har ya fito za a bi duka classes ɗinku a sanar da ku. Ba sai kina ta kai kawo kina ɓata lokacinki a kai ba.
Nasir, watakila ta shirya ne, shi yasa take tambaya. Ai wasu ko magana exam ɗin ba sa so su ji.
Ban aminta ba kama da wani a ce ba ta yin wani. Gashi min yi kama da ni da ke amma sanadin soyayya.
Iya ban aminta ba, kama da wani a ce ba ta yin wani. Gashi mun yi kama da ni da kai amma sanadin soyayya. Gaskiyar zance kama da wani ashe ba ta yin wani. A fagen ƙauna an kasa gaskata kalmar nan daidai.
Yana kishi ne nau na ban kaɗa miki sirri na
Magana nake miki na kama hankalinki baya kaina.
To, shikenan to sai an jima.
Nasir, ka lura da irin kallon da yarinyar nan take maka?
Ban lura da irin kallon da take min ba, saboda hankalina baya kanta ko kaɗan.
Yarinyar nan kallon su kawai take maka. Wato na lura da al'amuran yarinyar nan gabaki ɗaya ba ta rufe kwana biyu ba tare da ta zo ofis ɗin nan ba. Duk baka lura da take-takenta ba?
Kwarai na lura da haka. Kuma idan ta shigo abin da take tambaya na, tana tambaya na abubuwan da bai shafe ni ba, ko kuma abin da babu shi a lokacin, ko kuma ma ba a ma yi maganarsa ba.
Har yanzu baka san inda ta dosa ba kenan.
Sam ban san da ta dosa ba. Kai ka san da ta dosa ne?
Nasir, yarinyar nan gadan-gadan ƙofar zuciyarka ta dosa. Ba ta da wani buri illa kawai ka buɗe mata ta faɗa ciki.
Ba haka ba ne Kabir. Idan kuma haka ne, to ta ɗauko da raba gamu. Domin zuciyata a kulle take ta ciki kuma da jam lock. Wanda kuma za ta iya buɗe ƙofar nan ba ta motsi. Ballantana har ta tashi ta buɗe wata ta samu dama ta shiga ciki. Kuma ka fi kowa sanin kowa ce ce ita. Ba kowa bace illa Salma. Soyayyata.
Allah ya ji kanta.
Amin summa amin.
Da ni da Salma a soyayya min yi sha.
Amira, ina son Nasir. Ban san dalilin da yasa son sai ya tasiri a cikin zuciyana ba. Duk da gashi bashi da wani abu wanda zai ce zai sa ina son sa.
Gamon jini ne kawai. Kuma fa ofis ɗinsa kaɗai muke zuwa. Kuma ba malami ba ne, ballantana ki ji kina son sa.
Wace yarinya ce wannan wai wanda ya damu kullum kallon hotonta ba dare ba rana?
Son mason wani ƙoshin wahala. Kina ga zai soki ya bar yanar da yake kallo a cikin hoto?
Insha Allah sai na mallake shi saboda Amira shi ne miji a gare ni. Zuciyata a yanzu ba na tsammanin za ta iya karɓan wani in ba shi ba. Idanuwana ba sa iya kallon kowa, shi kaɗai suke kallo.
To yaya zaki da wadda yake kallo a cikin hoto?
Zan yi bincike a kanta. In ta riƙe shi sakwa-sakwa, in ƙwace shi daga wajenta. In kuma ta riƙe shi hannu biyu, in san duk yadda zan yi nima in samu kaso a cikin zuciyarsa ko ya yake. Kin ga daga baya sai in mamaye zuciyarsa, sai in ture ta bango.
Minal, ke fa ba muguwa ba ce ba. Kuma ban san ki da mugunta ba. Ya ma za a yi za ki raba soyayya?
Duk macen da ta bari aka ƙwace mata saurayinta, babu kuma ba malam. Na tabbata sun da take wa saurayi ba so ba ne. Saboda wacce ta bari aka mata ƙwacen ya san ba son shi take ba tsakani ga Allah. Kin san me zai faru yanzu? Kawai zuwa gaban Allah ya kai mu ko? Mu fara neman wace ce wannan ta hoton kawai. In Allah ya kai mu daga gobe insha Allah sai na nemo wace ce wannan yarinya yake yawan kallonta. Sannan ya yanayin halayyanta yake, me dalilin da yasa yake yawan kallon hotonta.
To a ina ma za ki samu labarinta?
Amira kenan. Duk inda zan bi sai na bi sai na nemo labarinta insha Allah.
Idan haka ne, akwai wata yayata ƙawarta gidan su Nasir kusa da gidanta. Dan na taɓa raka yayata gidanta, nan ma na haɗu da Nasir har muka gaisa.
Ah, in dai haka ne to ai gashi mun samu sauƙi. Kin ga. Mu tafi gidan. Na san idan muka je na san za ta gane ki ko?
Ƙwarai kuwa za ta gane. Kuma matan na da kirki kuma za ta karɓe mu hannu biyu.
Kin ga ko a yanzu ko a shirye nake in dai shiri ne. Amma me yasa hana ba za ki bari sai gobe da yamma ba saboda mu sanar a gida ba za mu dawo da wuri ba ko?
To.
Dan Allah kai mu gobe ka zo in fara baka wasu 'yan kuɗi domin ka je ka fara gyare-gyaren gidanka. Domin auren ku da kai da suke na bana son ya wuce wata guda ba tare da an yi shi ba. Domin ka ga yarinyar da zai ta riga ta girma. Nasir, da kai nake yi, na kamar magana da nake maka ba ta shiga cikin jikinka ba.
Ina jin abin da kake faɗa ba.
Ai na san kana ji, kuma ka ji. Ban sani ba ko kana da wani tunani ko kuma shawara daban a cikin zuciyarka.
Eh to gaskiya idan so samu ne baba, ni zan so a ce an ɗaga auren nan zuwa baɗi.
Baɗi? To ba zan bar Sakina Nasir ta zauna babu aure a kanta ba har nan da shekara guda a gidana. Kuma ai ina ganin da kai da ita dukkan ku ‘ya'yana ne. Kuma ina ganin ni na isa in ba ku shawara kuma ku ci ku yi aiki da ita.
Haka ne Abba.
To in ku haka ne, ina son daga yanzu a je a fara shirye-shiryen auren ku kai da ita. A iyakan gudunmuwan da zan iya baka nan da wata 2 ba shekara ɗaya kamar yadda ka faɗa ba.
Alhaji, kuka fa yake yi.
Kuka?
Kuka yake yi wallahi.
Wani irin kuka?
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa. Yau ta bar duniya, na daina soyayya. Ina madadin Salma.
Nasir, ya kamata ka rungumi kaddara kamar inda mu iyayen san muka rungumi kaddara muka bar ma Allah lamarin shi. Yadda kake kukan rashin Salma, kai ma haka wata rana naka kukan rashin za a yi. Domin duk mai rai mamaci ne Nasir. Salma ta amsa kiran mahaliccinta, ta koma gare shi, kuma ta yi kyakkyawan cika wanda kowane musulmi yake fatan ya cika da shi kalmar shahada. Sannan a anguwan nan ba ma mu iyayenta ba, ga duk wanda ya san Salma ya yi ma Salma kyakkyawan shaida da muna zaton tana cikin rahama. Nasir, kamata ya yi Nasir ka yi haƙuri, ka rungumi kaddara, ka fuskanci dukkan lamarinka. Dole inda Salma ta je, kowa ma zai tafi wurin Nasir.
Yau ta bar duniya, Na daina soyayya.
Duk abin da Allah ya baka yayin kar ka yi tunanin naka ne har abada. Mahaliccinmu ya faɗa mana tun fil azal zai jarabce mu da kyauta kuma ya jarabce mu da rashi. Komai ka samu ka sa a ranka ba naka ba ne. Kuma a duk lokacin da mai kyauta ya maka kyauta, to ka gode masa. Kuma a duk lokacin da ya karɓi kyautarsa, nan ma ka gode masa, kuma ka dogara gare shi. Lallai Allah mawadaci ne, kuma arzikinsa ba zai taɓa ƙarewa ba.
Ina madadin Salma babu a faɗin duniya. Wayo Salma, wayo Salma, na yi rashin Salma. Salma, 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 Salma.
Shekara na 8 a unguwar nan, babu gidan da nake mu'amala da shi kamar gidan Alhaji Umar. Shi yasa duk wani abu da zai faru a cikin gidan kamar a cikin falon nan yake faruwa.
Shi yasa anti muka zo wajen ki don mu ji labarin Nasir.
Amma me yasa kuke son jin labarin? Na ga ba wani abu ne da 'yan jarida suke fafutukan nema ba, ko da a ce ku 'yan jarida ne.
Mu ba 'yan jarida ba ne, mu muna karatu a makarantar da Nasir yake aiki ne. Kawai irin mun lura da shi ne yana yawan kallon hoton wata yarinya. Ofis ɗinsa hotonta ne, motansa hotonta ne. Wannan abin ne ya ɗan bani kwaɗayin son jin labarin. Wannan yarinyar budurwarsa ce ko kuma matar da zai aura ce?
Sunanta Salma. Sai dai yana da burin aurenta. Amma yanzu babu abin da yake ɗebe masa kewa sai wannan hoton da kuka gani yana kallo, shi kaɗai ne yake ɗebe masa kewa Salma.
Kamar ya fa?
Saboda Salma ba ta raye, yau kimanin shekara 2 kenan da barinta duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Kamila yarinya ce, ka tara tsoron Allah, ka tara ibada, sannan kuma ma abocin sa sutura wanda addinin Islama ya umarci dukkan mace da ta sa su. Ka tara fara'a, ka tara son mutane, akwai ta kuma da son jama'a.
Salma, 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 Salma.
Wannan halayyar shi ya sa Nasir ya mace akan Salma. Ya so ta fiye da yadda yake son kansa. Har yanzu babu wacce take zuciyar Nasir kamar Salma. Bismillah.
Salma, Salma.
Kina nufin bai yi aure ba kenan har yanzu?
Bai aure ba har yanzu, amma sai dai a yanzu maganar da ake za a ba shi yar uwar marigayiya, wanda a yanzu ma maganar da ake yi kawai lokaci ake jira.
Kenan a yanzu yana son ƙawar kamar yadda yake son yayar?
Ko ɗaya. Ai kamar yadda na faɗa miki, babu wacce take zuciyar Nasir kamar Salma. Kuma halayyarsu da Salma da Sakina ai ya sha bamban.
Don Allah in ba za ki damu ba, ina son ki taimake ni, ki bani labarin Salma.
Ai a rayuwata babu abin da na fi so irin na ba da labari. Da haka yanzu karkaɗi kunnen ki ji labarin Nasir da Salma.
Soyayya,
Salamu alaikum.
soyayya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Soyayya.
Salma.
Sai yanzu ka tashi yaya Nasir?
Sai yanzu kika tashe ni dai.
Yaya alam zai da kai yaya Nasir? Sai da na yi maka setin ɗin alam ɗinka amma duk a banza kana son ka bari shi ɗan ya yi galaba a zuciyarka.
Wallahi da kaina na kashe wayar na ce bari in dan koma bacci kafin ki zo ki tashe ni.
To, yanzu sai a tashi a shiga ban ɗaki a yi alwala ko tun da lokacin sallah ya yi.
To ranki daɗe.
Tashi ka shiga, ni zan yi sallah na a nan in jira ka.
Kin ji sanyi kuwa?
To, yanzu me za ka yi kenan?
Yanzu bargo zan koma in kwanta don wallahi baccin nan bai sake ni ba.
Gaskiya bai kamata ka koma bacci yanzu ba.
Dan Allah Salma ki bari. So nake in koma in kwanta in samu baccin awa 2 daga yanzu zuwa ƙarfe 8 zan tashi. Dan Allah. Sai da safe.
Kana ji na? Ba bacci ya kamata ka yi ba. Kamata ya yi a ce yanzu ka tashi ka yi azkar, ka yi addu'o'in neman tsari ga dukkan masifu da bala'i da kuma ƙaddarar da za ta faɗa cikin wannan rana. Sannan ka yi zikiri, ka ambaci sunan Allah, kada ka biye wa bacci. Bacci tamkar mutuwa yake, idan ka biye masa sai ka ɓata muhimman lokutanka.
Allah ya bar min ke Salmat ɗina.
Amin, Allah ya bar mu tare.
Na lura da cewa baki da wani buri a rayuwarki illa kawai ki ga na tsira tun daga duniya har lahira. Da babu ke a kusa da ni, da ban san iyakacin asarar da zan yi a rayuwa ba. Babu mamaki batun da kika tashi ƙarfe 3 na dare. Wataƙila har yanzu baki koma bacci ba.
Ai yayin Nasir, duk mai wayo kuma mai buƙata bai kamata ya bacci da daddare ba. A lokacin da rahamar Allah yake sakowa zuwa sama ta ɗaya, yana kiran bayansa, ina mai buƙata na amsa masa, ina mai roƙon gafara na gafarta masa, a yayin da kai kuma kana neman buƙata a wurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma duk duniya babu wanda zai ce baya neman buƙata wurin Allah, babu wanda zai ce ya wadata da komai. Saboda haka a ci gaba da addu'a.
Dakata. Sai kin faɗa min taki buƙatar. Me kike roƙa mana a tsakiyar dare idan kika tashi?
Ba sai ka ji ba.
Sai na ji kafin ki fita daga ɗakin nan.
To, da farko ina yi wa dukkan al'ummar musulmai addu'a. Na biyu kuma ina yi wa iyayenmu yayin da suka riga mu gidan gaskiya addu'a. Na uku kuma sai in mana.
Allah sarki Salmat. Ko ni bana yi wa iyayenmu addu'a kamar yadda ke kike yi masu.
Soyayya, soyayya.
Oh. Bismillahirrahmanirrahim.
Ai bismillah ba ƙaramin abu ba ne ba. Bismillah yana kore abubuwa da dama musamman idan zaka ci abinci ko kuma wani abu naka.
Insha Allah ba zan ƙara cin abinci da bismillah.
Shi ne ko tayi babu? Kullum kun fi so ku ci ko kaɗai. Wataƙila ma kuka yi aure ko gidanku ba za ku so a zo baya nasa.
Kinga, ba ma son sa ido fa.
Ke dai har abada ba za ki taɓa canzawa ba. Kullum ba ni da wani buri da ya wuce in canza miki ko da ɗaya daga cikin ɗabi'unki ne, amma kin ƙi canzawa.
Haba yana Salma, kowa fa da yanda Allah ya halicce shi, kuma kowa da inda ya tsara rayuwarsa.
Kowa da yanda Allah yake so ya rayu.
Kuma duk wanda bai bi abin da Allah yake so ba, to wallahi yana tare da asara. Ke ko irin taɓa kiɗi taɓa karatun nan ma da ake yi ba kya yi?
Ya haƙuri. Kin ga, kin yi laifi, ki bata haƙuri. Dan ni kaina da yake gani ina jin magananta duk sanda ta yi min.
To shikenan, yi haƙuri.
Ya haƙuri Salmat. Haka Allah yake al'amarinsa. Za ki ga uwa ɗaya, uba ɗaya, gida ɗaya don 'ya'yanmu, don kuma al'umma baki ɗaya. Kin ga, ni wannan abincin ya ishe ni, zan je in shirya yanzu in kai Abba office.
To, amma ba kai godiya ga wanda ya ciyar da kai ba, saboda na tabbata ba kowa ne ya samu ya yi karin kumallon nan ba. Wani so biyu yake ci a rana, wasu so ɗaya, wasu ma sai su wuni su kwana ba su sa komai a bakinsu ba.
To, Allahumma barik lana fihi
wa at'imna khairan minhu.
khairan Minhu. Na gode ya sai.
A da lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Amin Salma, na gode ko? Allah shi miki albarka.
Amin amin.
Akwai wani abu ne?
Ka manta fita za ka yi?
Au, ba mu yi addu'a ba.
Soyayya.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa
Tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Soyayya. Soyayya.
Idan ka sauke ni a ofis ka koma gida, za ka ɗauki umman ku kai ta, akwai inda nake so za ta je. Kuma in ka sauke ta, sai ka dawo ka same ni a ofis. Domin za mu tafi can jami'a wajen registrar, ya faɗi cewa appointment ɗinka. Idan ka sauke ni a ofis ka koma gida, za ka ɗauki umman ku kai ta, akwai inda nake so za ta je. Kuma in ka sauke ta, sai ka dawo ka same ni a ofis. Domin za mu tafi can jami'a wajen registrar, ya faɗi cewa appointment ɗinka ya samu, sun baka aiki. Da ka sauke ta sai ka dawo ka zo mu tafi. Ni kuma in yi mashi godiya. Tunanin da kake yi, ina magana baka ji. Ko baka ji abin da na faɗa ba ne?
Na'am, Daddy. Na ɗauka waya kake yi.
Waya nake hannu kama sunanka? Na san tunanin da kake yi. Kana tunanin Salma ko? Kana da gaskiyan ka Salim. Ba ma kai ba, ni kan kaina a matsayina na mahaifinta yanzu za mu yi tuwo na mai na da kan ɗaka shi kan ɗaka.
Aiki na fito Abba tun yaushe?
Ashe duk maganganun da ke yi Salim baka ji ko ɗaya ba. To ban sani ba.
Gashi.
Kai! Amma gaskiya na yi farin ciki. Allah ya ba da sa'a. Allah ya albarkaci aikin nan naka. Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa aiki ne wanda zai taimaki al'umma.
To, shi ma nasa na yi maka murna, Ubangiji Allah ya taya ka riƙo.
Kai!
Amin Umma. Ai ni ne da godiya.
Babu abin da zan ce muku da ke da Abba illa Allah ya saka muku da alkhairi.
Ai yi wa kai ne, ai duk ɗaya ne. Allah ya taya ka riƙo. Allah sanya alkhairi. Salma, ke dai ba dama a ɗauko abu sai kin karɓe. Ga wacce ya kamata ta karɓa nan ta zauna tana ta rarraba idanu tana kallon mu muna ta kaiwa da kawowa. Dube ta.
Ta, abu da ita Umma. Ga makarantar hankali a gidansa amma har yanzu yarinyar nan ta ƙi.
Gara dai ka gaya mata.
Aikin ci kawai.
Yaya Nasir, ni dai shawara ta akan wannan aikin nan naka. Ina son ka ji tsoron Allah.
Ke ba faɗan majalisar tarayya na ci ba. Sakatare ne na ofishin HOD. Sile 5 sisi bai giftawa ta gaba na ballanta na in yi handama da baba kere.
Allah sarki. Ka san duk abin da mutum zai yi ya kamata ya ji tsoron Allah. Ashe baka san da cewa idan ka ƙi zuwa aiki ko kuma ka makara ba tare da yana da lalura ko rashin lafiya ba, albashin wannan lokacin ko kuma wannan ranar ya haramta.
A haba.
Ƙwarai kuwa haka ne, ko kuma idan ka sa wasa a aikinka, ko kuma ka sa a rage wani maki ko kuma ka sa a ƙara wa wani, kai ko ka sa hannu da kanka, wannan laifi ne kuma ranar lahira sai Allah ya tambaye ka.
Yaya Salma kenan. Kin sa shi gaba ɗaya duk ya tsorata da aikin. Dan Allah ki bar shi haka. Kin san fa ya ma alƙawarin doguwar riga idan ya karɓi albashin shi ta farko.
Ke ana mun bayanin yadda zan ci halattaccen albashi, ke kina tunanin yadda za a kasafta ki ɗibi naki.
Soyayya.
Malam ba noma mana. Malam.
Ina zuwa da Allah.
Na Salma.
Ta ce, bari ka samu.
Ta kasa ƙarasuwa na. Kuma dan saboda ta ga maza a wajen ne shi yasa ta kasa ƙarasuwa.
A hawa da Allah. To idan haka ne mu kauce mana, idan ta gama sayayya ta sai mu da ko?
Kawai haka ma zai fiye shi.
A'a. Ki zaman na Salman take.
Ba ta ce.
Ku yi haƙuri ya Allah. Ku ɗan jira bari na je na duba ina so. Malama Salma.
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yawwa.
Ai tun da na ga kin kasa ƙarasawa in ce suna bil kika gani su suka hana ki ƙarasawa. Shine in ce bari in zo in ji.
Allah sarki, kamar ka sani idan na ga mutane da yawa a guri sai ga kamar ni kaɗai suke kallo. Daman na zo ne in sayi 40 lips, ina so in yi rubuce-rubuce a ciki, ga kuɗin.
40 lips. A'a. Abin da bai wuce ₦20 ba, Salma. A fasa 200? A'a, ai mutuncin ki ya wuce haka.
Ba matsala, ai na.
Ki bar shi kawai, bari ina zuwa bari.
To na gode.
Ki tabbatar da kin aike makannin mahaifinki waɗanda suke Pindiga da katuttukan nan. Ba ni da sha'awar wani ya zo yana man korafi daga baya cewa ba su samu katukan nan ba.
Insha Allahu Alhaji, kowa zai samu. Salma ta ce da Allah in roƙe ka ka ba ta dama za ta je Sokoto sati mai zuwa.
Sokoto? Me za ta ce a Sokoto kuma?
Alhaji, ka san a can ta makaranta. Duk ƙawayenta suna can. Shi yasa take so ta je don ta gayyato su dukansu. Daga nan kuma a sanarwa da ƴan uwana da suke can. Kuma kwana ɗaya kawai ta ce za ta yi ta dawo.
Kin ga za ta dawo ana sauran sati ɗaya na faɗa auren nan.
To Alhaji, menene a ciki? Da ta dawo fa kenan. Ba sake wata tafiya za ta yi ba.
Kuma kai ka san halin Salma, in dai ba ta son tafiya fa in ba da wani dalili mai ƙarfi ba.
Gaskiya ne. Na bata ta tafi. Domin Salma ai ba abin da za ta zo ta roƙe ni a ce ban yi mata ba ko kuma in hana ta. Ko? Ba komai. Allah ya dawo da ita lafiya.
Abba, ni zan raka ta.
Ba za ki tafi ba. Ke da kika rena ta? Ana a gaban ma kin rena ta balle ki tafiya da ke. Ki je can cikin ƙawaye ki mata rashin mutunci. Ki kunyata ta a cikin su. To ba za ki ba.
Amin wa alaikum salam.
Tsaya. Me haka kuma? So kake ka rage min lada na kake ta wani gyaran gado?
Ka ta tsaya tsaya dan Allah. Wannan aikin kullum ke kike yi. Ko ba haka ba ne? Dan haka yau ina so in gwada in je yadda ake saboda ba na so in wahala ki. Kwana biyun nan sai ki ɗebi kayana ki je ki wanke ki goge. Ban saka ki ba. Kawai ki je ki ɓata min.
A'a, to ba aiki na ba ne ni gaskiya wallahi ba za ka. Yanzu ni ko kunya na baka ji ba?
Kunya na kunyan rogo. Zauna mai hira dama ke nake jira.
A, ni gaskiya sai na gwamnati. Ƙyale.
Idan kika gaji wannan gyaran za ki gaji sosai kuma gidan ba zai daɗi.
To, bari in zauna in mun gama na mai. Na ga kana ta kallo na.
Ina matuƙar son ki Salmat. Ba zan iya rayuwa da kowace ƴa mace ba idan ba ke ba wannan duniya. Kullum son ki ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Ni gani nake ma tamkar na fi kowane ɗa namiji sa'a a wannan duniyar da muke ciki.
Ni ma na yi sa'a yayi Nasir. Ka san sa'an da na yi? So na da kake yi. Ai babban sa'a ne mace ta samu wanda yake son ta tsakani da Allah. Ni dai na san ba dan kyau na kake so na ba.
A wallahi kyau ne. Kyau ne ya ja hankali na zuwa gare ki.
Kyau kuma.
Kyan hali ba? Duk da dai kyawun fuskar ki yana ƙara wa kyawun da na biyo zuwa gare ki armashi.
Ni gaskiya ba ni da wani kyau.
Ai ina son tabbatar miki da cewa duk duniya ni ina ganin babu wata ƴa mace ta kai ki kyau. Tun daga Afirka, America, Europe, Asia.
Ya isa, ya isa haka. Gobe ne fa tafiya na Sokoto.
Gobe kuma? A me zai sa ba za ki bari sai ran Lahadi ba, ranar da babu aiki in ya so sai in kai ki mu je tare mu dawo tare. Kin ga sai in gaya wa Abba ya bani motar sai in kai ki har can.
Sokoto fa ya zame min kamar unguwa, na yi tafiya fi sau 100. Ka manta zirga-zirgar da nake yi a makaranta? Kawai dai ina son in je ne domin in gayyato ƙawayena, ina tunanin ma wataƙila mu taho tare da Maryam da Hindatu don su taya ni shirye-shirye.
Ni wallahi tallahi ba so nake a ce yau na waye gari kwana ɗaya a gidan nan ban ganki ba. Shi yasa ni tafiyan nan in ba tare muka yi ba ba zan ji daɗi ba.
Kar ka damu. Zan dawo gare ka jibuwar haka ma na san muna tare da kai.
A gaskiya kin sani.
Ni kaga.
Ki dawo da wuri jibin nan.
Da ba don kar na makara a ofis ba ko? Da gobe har tasha zan raka.
Allah sarki, ni kuma ba na son ka makara. Ai mun riga mun gama magana da Abba, ya ce ƙarfe 9 zai ajiye mu.
To Allah ya kai mu. Salma, ba ki taɓa min irin wannan kallon ba. Kunyar ki ba ta taɓa bari ki ɗauki tsawon lokaci kina kallo na haka. Ko me dalili?
Ni ma ban san dalilin da yasa nake ta kallon ka ba. Kuma ko kaɗan ba na son na ɗaga idona daga kallon ka. Miƙo ɗan yatsan ka ya Nasir. Ina son kai min alƙawari guda ɗaya.
Faɗi ko menene Salma, zuciyarki guda. Insha Allah zan ɗaukar miki kowane irin alƙawari.
Ina son kai min alƙawarin ba za ka taɓa manta da ni ba har abada.
Me ya kawo irin wannan magana a wannan lokacin, Salma? Yanzu fa za mu fara rayuwarmu. Muna da sauran lokaci mai tsawo da za mu kasance tare. Ba na so ki riƙa irin wannan magana yanzu.
Wannan tunanin ɗan adam ne. Lokaci ba a hannun mu yake ba. Lokacin mu yana hannun Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yake da ikon ya ba mu mai yawa, shi yake da ikon ya ba mu kaɗan. Amma ina tunanin lokaci kaɗan mai amfani ya fi lokaci mai yawa mara amfani.
Ba na son maganar lokaci, Salma. Ba na so. Ba yanzu ba. Fatan mu kawai mu riƙa yin addu'a. Allah ya ara mana lokaci mai tsawo da za mu kasance tare. Mu hayayyafa 'ya'ya har zuwa jikoki.
To, mahaliccinmu ya sanar da mu tun fil azal zai jarabce mu da kyauta, zai jarabce mu da rashi. Duk abin da ka mallaka, kada ka taɓa tunanin naka ne har abada. A duk lokacin da mai kyauta ya maka kyauta, ka gode masa. A duk lokacin da mai kyauta ya karɓi kyautarsa, nan ma ka gode masa, kuma ka dogara a gare shi. Lallai Allah mawadaci ne, kuma arzikinsa ba zai taɓa ƙarewa ba. To ya Nasir, ni zan shiga in yi addu'a in kwanta, saboda kaga gobe sammako zan yi.
Ni fa har ba na so in ji kina maganar tafiyan nan wallahi. Gabaki ɗaya ta fita daga raina. Salma, anya ba za ki ba haƙura tafiyan nan ba?
Ai, ko gobe ban yi tafiya ba, nan gaba zan yi tafiya, saboda tafiye-tafiye a rayuwar ɗan adam ya zama dole. Ka ringa tunawa da ni.
Salma. Assalamu alaikum.
Lafiya kuwa ya Nasir?
Mota ta bige ki. Shi ne hankali na ya tashi. Ban yi tsammanin cewa idan ki biyu ba.
Allah sarki ya Nasir. To, ai mutuwa ba sai mota ya buge ni ba. Zan iya mutuwa ma yadda nake a zaune, zan iya mutuwa ina tsaye, zan iya mutuwa ina zaune. To, ya danganta. Kar ka damu. Kar ka sa komai a ranka. Insha Allah yadda zan yi tafiyan nan, zan je kuma in dawo lafiya.
Gaskiya ne mafarki ƙarya ne. Babu ma maƙaryacin abu irin mafarki. Amma dai hankali na ya kwanta in na ganki lafiya. Kuma sai na ga kamar damuwar tafiyar da zaki ne ta sa na irin wannan mugun mafarki.
To shi kenan, amma dan Allah kafa ka koma bacci. Tunda ka yi mafarkin mota ya buge ni, ya kamata ka koma sai kai sallah. Kai mun addu'a.
Muke addu'a. Bacci ya gaura daga idona. Balle har ki tafi gobe. Sai da safe.
Ah, sai da safe. Tana ta bacci. Allah sarki ya Nasir.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa.
Alhaji, ku dama na ɗona ku suna?
Abdullahi Ibrahim.
Lambar waya.
090756477.
Unguwa.
Gadon Kaya.
Wannan lambar da ka bayar ta waye?
Ta babana ce.
Babanka? Ok, shi za a nema? Allah kai ku lafiya.
Ama Musa.
Hajiya saura ki.
Sunana Salma Umar.
Sallama Umar. Lambar waya.
080.
Lambar waye wannan?
Lambar mijina ne.
Miji? Saura adireshi kuma na gida.
Number 22 Shagari Quarters.
Number 22 Shagari Quarters. Yawwa. An gama ko?
An gama.
Ka ba oga abin nan nan?
Na ba.
To ka dan ba dan wani abu wannan ma.
Ai sai dai mu same shi.
Kai yawa kake ba tuntuni kake min irin wannan dan rainin hankali, sai an maka lodi kawai ka zo ka riƙa mutane.
Ai ba haka ba ne ba, mun saba da kai ba.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa.
Amma ina mun zo kanka ba. Ka iya tafiya kai ka jirge kawai.
Wai, kana nufin fa yanzu fa da ta dawo shikenan ta ƙare. Ka fara dai ka tura takardar hutunka dai ko?
Wani hutu?
Ai dole sai ka karɓi hutu, za ka shiga angwanci ne, ka fara angwanci sannan ka ringa zuwa mana ofis da sassafe kana damun mu da bacci akan tebur.
To shi angwancin nan idan fitsari banza ne ka za ta yi mana.
To ka san dai ni dai ba da ni kake ba, kuma kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
To duk wanda ya tsargo da shi nake.
Da ni kake shi.
A'a, na kira sunanka? Ban kira sunanka ba.
A to, ni dai ka san na yi. Ko? Kaga ko ba za a ce ni za a gaya magana ba.
Mutum ya ce.
Ita zai kira waɗa.
A'a. To ina da wanda zan kira ne a duniya banda ita? Duk awa ɗaya sai na kira na ji kina ina. Ta ce tana guri kaza.
Gaskiya ne.
Da haka yanzu ma sai na ji, sai dai ku yi haƙuri fa.
Mun ji.
Not reachable.
No, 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 no. Kun manta kan hanya take tafiya fa suke yi. Ba ko ina ne yake da network ba kan wannan hanyar.
Wallahi ya ki shiga.
Hanyar ba ta da network sosai. Kasuwa ku? Karka da mu. Ni dai dan asharar shi ne gudunmuwata. Ko ba ka dan asharar
Ɗanwa? Wallahi wallahi Salma ta ce babu da a bikin nan. In an kura yin wani abu a walima.
Ba da ni ba, ba za a bikin mu daɗi ba.
Da haka ku shirya kowa izu 7 zai kawo na sauka alkur'ani a bikin nan.
A'a. To ai mai tsoron ta mutu shi yake mawo.
Bai wannan abin naka wallahi baya sauri.
Wani yi refreshing ɗin shi yanzu. Ni ma ba san meye matsalar ba. Ya kamata a ce mun gama wannan abin. Ita ce ko?
Wannan karanta babu kafa ba ita bace. Da gida ake kira.
Au, ta.
Allah. Hello?
Yawwa.
Ba lafiya kuma? Eh to ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu. Bari je gida, wai baba ne bai da lafiya wallahi. Wallahi tun da shi yasa na ji jikina in ga maka ji yayi sanyi.
Yasa. Allah, ayya.
Sai na dawo.
Allah ya sauƙi, ka gaishe shi sai na shigo.
Na kullum mota ta kaga na rubewa ta yi.
Ayya. Ba hankali, insha Allah zai ji sauƙi.
Malam Musa, ba wai mutuwan yarinyar ne kawai nake makuka ba. Kukan abu uku nake yi. Abu na farko, yaran nan ya riga ya sare da auren da za su yi da yarinyar nan. Yanzu gashi can a cikin ɗaki ya fita cikin hayyacin shi kamar ya zautu. Yanzu yana tunanin yadda rayuwar yaran nan zai ta kasance. Abu na biyu, yadda yarinyar nan Allah ya sa mata hankali da sanin ya kamata, wanda kullum addu'anta da shi muke kwana muke tashi a gidan nan.
Allah.
Yau na rasa mai iya man addu'a ko ba ina koma ga Allah. Abu na ƙarshe, Allah ya yi zan auren da yarinyar nan in ga aurenta da kai na ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji. Ya haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bai ne jarraba. Allah ba shi ko jure wannan kaddara.
Amin, amin. Allah ya ji kanta. Allah ya sa can ya fi mata nan. Allah ya sa ta da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa ta da annabi. Allah ya sa ta gidan aljanna. Allah ya mata gafara.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barkan ku da yamma.
Bakan ku dai.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya hakurin mu.
Alhamdulillah.
To Allah ya ji Allah ya mata.
Amma Allah ba lada.
Allah ya mata.
Allah ba lada.
Na gajiya. Ya hakurin mu kuma. To Allah ya ji. Bari mu shiga.
Amin wa alaikum salam.
An aiko daga gida an kammala, saboda haka ce ka shigo domin a yi ban kwana. Sai haƙuri, Alhaji. Sai haƙuri.
Salma, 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 Salma,
Kamar na sani. Ta ce karki tafi, karki tafi, karki tafi. Amma ta dage sai da ta tafi. Ashe ajali ne ke kiranta. Kabiru, wai da gaske ne ko kwarzane babu a jikinta? An ce ga wata babu rauni ko ɗaya. Anya ba dogon suma ta yi ba.
Nasir, kai ba musulmi ne. Ka yi haƙuri ba. Duk mai rai ya san fa mamaci. Ka yi haƙuri.
Na sani, na sani Kabiru, na sani. Haka ne. Allah da ya halicce ta. Ya fi musanta shi ya sa ya ɗauke a bansa. Haka ne. Gaskiya.
Nasir, ka daina waɗannan maganganun.
So kai maganar da za ta sa ka yi sabo. Ba zan yi ba, Kabir. Ina Salma yanzu? Ka kai nan ganta. Ka yi haƙuri. Ka taimake ni. Ni ban kwana da Salma don Allah.
Muke. Nasir, shi kenan. Muke.
Abba, ita ce wallahi. Salma ce. Kun ga fuskarta. Kamar bacci take yi. Kuma idan aka yi mata magana a haka kamar ba za ta amsa ba ko? Tun na kira ta za ta amsa.
Za ta yi magana, Nasir. Salma ta koma ga mahaliccinta. Ba za ta sake jin muryar ta abada. Allah shi gafarta mata.
Kun san me na tuna? Na tuna lokacin da na yi mafarki akan irin wannan hatsarin da ta yi. Sai na je wa da Salma labari. Ita ce mun mafarki ƙarya ne. Ashe mafarkin zai tabbata. Yau ga Salma ta mutu. Shi yasa take bani labarin lokaci da kuma rabo. Ashe lokacin ta yayi, ni kuma na yi rashin babban rabo. Ba da taɓa mantawa da ke ba, Salma. Allah ya miki rahama, Salma.
Kai haƙuri.
Allah ya gafarta miki. Allah ya ji kanki, Salma.
Da ni da Salma a soyayya mun yi shakuwa. Yau ta bar duniya. Na daina soyayya.
Wannan shine labarin da na sani a rayuwar Salma da Nasir. An jima ana yi masa addu'a kafin ya dawo cikin hankalinsa. Tun daga ranar da Salma ta bar duniya, Nasir bai ƙara yin dariya ba, dariyarsa ta daskare. Duk da dai ya mika dukkan lamuransa ga Allah. Kuma yanzu ba shi da aikin yi sai kallon hoton Salma. Ko kuma wani lokaci ya zauna ya ta kuka na raɗaɗin rabuwa da Salma. Yanzu kimanin shekara 2 kenan.
To shi kenan, Aunty Laila. Mun gode, mu za mu koma.
A'a, ba ku sha lemon ba ai.
Mun gode, Aunty.
To shi kenan, in ki je ki gaida yayi ki, duk da dai ba ta da zumunci, ni dai na ce ina gaishe.
Za ta ji.
Salma, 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 Salma.
Salma, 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 Salma.
Har yanzu alamu yana nuna ba wani shirye-shirye da kake yi wanda yake nuna cewa aurenka ya kusa. Kuma na bi ta wajen gidan naka, na ga har yanzu ba wani abin da ake aiwatarwa da sunan gyara ga wanda zai yi aure. Sannan kuɗin da na bari a baka, ita ma umman naku ta ce min baka je ka karɓa ba. Me yasa?
Haka ne Abba. Abba, kayan mu komai. Babu abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Amma Abba, sai dai.
Sai dai me? Ka faɗa min duk abin da ke cikin zuciyarka. Wallahi ba zan yi maka dole ba Nasir. Ko me ka gaya min?
Abba, gaskiya har yanzu Sakina bata samu matsuguni a cikin zuciyata ba. Shi yasa kake ganin haka. Amma idan abin da na faɗa ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ko kaɗan Nasir. Duk abin da ya bata min rai. Kuma tuni na daɗe da fahimtar haka. Kunya ce da nauyi na kawai da kake ji ya sa ka kasa gaya min haka tun da farko. Amma ni na san dalilinka. Sakina daban take da Salma. Na sani duk wanda ya tunkari Salma da niyyar aure amma ta subuce masa, tabbas yana da wahala a ce ya samu madadinta. Amma baka sani dukkansu ‘ya'yana ne. Na san Salma duk wanda ya aure ta yana da wahala, yana da matuƙar wuya a ce a cikin zaman da za su yi an samu lokacin da zai ɗaga yatsa ya nuna ta da sunan zai mata faɗa. Amma Sakina kullum sai an ja mata kunne wajen yadda za ta kula da tarbiyyarta da ma yadda za ta zauna da mai gidanta. Amma a nan kana ganin iya ƙoƙarin da muke a kanta, yana ga mijin da za ta aura. Salma ko wajen tarbiyyar 'ya'ya, inda Allah ya bata a raye ta yi aure, na tabbatar da cewa ko da uban 'ya'yanta ba shi a raye, Salma ita kaɗai ta ishi komi kuma za ta yi komi a cikin lamarin zamantakewan gida. Ba za a iya kuka da ita ba. Amma baka sani, idan dai har irin Salma kake nema a yanzu a wannan duniya, to na ka sani wallahi sai ka sha wahala, matuƙar wahala, kuma sai ka haɗa da addu'a.
Abba, kullum ina yin addu'a akan Allah subhanahu wata'ala ya bani mai hali ko da rabi irin na Salma ne. Shine fata na kullum.
Da ni da Salma a soyayya mun yi shakuwa. Aure muka yi.
Na sani cewa Nasir baya son ki. Kuma ni ma zuciyata bata amince da wannan auren ba. Na fi so a barki ki auri wanda yake son ki, ke ma kike son shi.
Amma me na rasa, Umma? Me na rasa da har zai ce ba zai aure ni ba?
Da babu Salma a gidan nan, ke kaɗai ce, na tabbata ba zai ƙi ki ba. Amma Salma, duk namijin da ya soyayya da Salma, zai yi wuya wasu matan su burge shi. Tsakaninku da Salma akwai bambanci mai yawan gaske.
Soyayya.
Rashin Salma.
Ya, aka karɓa.
Kai da ƙyar wallahi.
Malam Lawal ba.
Yana ciki ana fafatawa yi. Ya. Ya, an dace?
Ina ka dace. Wallahi kan idan ka nan wallahi tallahi shan fasa makarantar nan. Wallahi.
To ai haƙuri ake mallam.
To wani haƙuri zan yi da Allah ana rena mutane hankali da Allah.
Salam alaikum.
Yawa. Me ya kawo ki?
Na zo karɓan fayil ɗina ne.
Salma ko?
Salma kuma?
Oh, sorry.
Ni suna na Minal Abdullahi ai.
Mina. Oh. Ah, Minal. Kin yi mantuwa ne?
Babu abin da na manta. Kamar da zan shigo wannan ji an kira sallah ne. Shi ne ya kamata in sanar da kai. Saboda ka san babu abin da kai aikin Allah a duniya. Ka tashi kai alwala. Kar ka rasa jami'i.
To na gode.
Aikin kowane musulmi ne ya koyi da kyawawan hali, sannan kuma ya hani da munanan hali. Ma'asalam.
Kuma irin na Salma har shiga.
Nasir, me yasa baka karɓar ƙaddara ne? Wadda ta shiga irin ta Salma ba za ta taɓa zama Salma ba.
Na daɗe ina neman wadda take koyin hali irin na Salma. Mu je mu sallah, mu sallah.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ikon Allah, ƙawata ga baki ɗaya kin canja.
Tun azum nake jiran ki Amira. Zauna bismillah ga wata.
Ga baki ɗaya kin koma Salma. Ina saman sai za ku haɗu da nata sannan za ki sanya irin wannan kaya.
To yanzu Amira, me riba ta idan ni haka?
Saboda ya so ki mana.
Ke yanzu baki ƙaru da komai ba a cikin tarihin Salma?
Kamanya.
Amira kenan. A lokacin da Laila ta bani labarin Salma, gaba ɗaya na ji hankali na ya tashi. Sai a lokacin na fahimta, ashe mace mai kamun kai da kamala ta fi ɗaukan hankalin namiji? Amira, a yau, ko Nasir ya so ni, ko kai ya so ni, na zaɓi ne rayuwa irin na Salma, saboda in kare mutuncin 'ya'yana, in kare mutuncin mijina. Ni ma duniya ce alfahari da ni.
Gaskiya ne Minal. Amma tun kafin ki ji labarin Salma, ai ke kamalalliya ne kuma mai jin tsoron Allah.
Amira, na san haka. Amma duk da haka, ban kai Salma ba. Idan kika ce na fi wasu, ba zan miki musu ba. Amma ina son ki duba ki gani yadda tarbiyya ta karanci yanzu a duniya. Da yadda Allah zan zama madadinta. Amma ba na so na zama fiye da Salma.
Salma, Salma, Salma.
Gaskiya ba zan ɓoye ma ba, Kabiru. Wannan yarinyar ta yi matuƙar ruɗa. Komai nasu iri ɗaya da na Salma.
Abokina, ko ta za ta mai gurbin marigayiya ne.
Ina madadin Salma.
Komai nasu zai iya zama iri ɗaya da na Salma, amma ban da halayya. Dan ka san an ce kama da wani bata wani. Salma ita kaɗai ce a gidan duniya, ba na tunanin kuma zan samu wata wanda ta yi mai gurbinta.
Nasir, idan har kana da damar yin aure a rayuwa, to ga dama ta samu. Tunda ba za ka taɓa samun mai hali irin na Salma ba. Nasir, idan ka amince, zan nema mana adres ɗin gidansu. Tunda na san akwai wasu yara da suka san gidansu, za su ba mu adres ɗin.
Ba komai, ka nema min adres ɗin nasa, amma dai ina so in gudanar da wani bincike ne akan ta tukunna.
Insha Allah.
Abin ya yi matuƙar bani mamaki yadda Salma take gudanar da komai na rayuwarta. Haka na gani a zahiri a gurin Mina.
Nasir, Allah ya duba haƙurinka. Ya kawo maka sauyi, wataƙila ma kuma shi ne mafi alkhairi. Irin siminal a wannan duniyar tamu suna da wahalar samu. Kar ka sake ta kubce maka ita.
Na daina soyayya.
Kabir, babu wata yarinya da za ta kasance alkhairi a gurina. Amma dai gaskiya Minal ta saka ni a cikin tunani.
Ina madadin Salma, babu a faɗin duniya. Wayo Salma, wayo Salma, na yi rashin Salma. Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa. Yau ta bari duniya, na daina soyayya. Ina madadin Salma, babu a faɗin duniya.
Malama,
Amu alaikum assalam.
Wayo
ki haƙuri, na manta ban yi sallama ba. Salamu alaikum Minal.
Amu alaikum assalam.
Shigo in sauke ki mana. A'a, dan Allah ki shigo.
Kawai bana so. Ka ji.
To shikenan. Sai mun haɗa a makaranta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya aiki?
Alhamdulillah, Minal, ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Sani malam, ya aiki?
Na'am, Aminar.
Na'am.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Da Allah malam, ina neman wani taimako ɗaya a wajenka.
To Allah ya sa zan iya.
Dama gobe ne zan yi tafiya, to da gobe da jibi gaskiya ban samu shiga makaranta ba. Kuma ina da lectures da Malam Musa.
An ce ya shiga ofis ɗin nan kuma, amma na shigo ban gan shi ba. Ko za ka taimaka min ka gaya mishi?
Ƙwarai kuwa, ya shigo amma ya fita. Sai dai faɗa masa ba zai yi ba gaskiya, sai dai in baki takarda ki rubuta, idan ya zo sai na bashi.
Ok, to ba matsala.
Wani gari zaki je ne?
Sokoto.
Gobe ne fa tafiya na Sokoto.
Gobe kuma? Ina kake je? Dan Allah dan Annabi kar ki je. Idan dai zaki ji magana ta, ki hakura da wannan tafiyar.
Me yasa?
Kawai dai na gaya miki kar ki je dan Allah Minal. Haka muka yi da ita. Sai da nace mata kar ta je, kar ta je. Ta damu sai ta je. Kuma ta tafa wannan abin ya faru da ita. Dan girman Allah kar ki je.
Wace ce wannan? Me kake faɗa? Ban gane me kake magana akai ba.
Kinga, ki je da shi. Idan kin gama cikewa, kya da mana da fom ɗin. Ki je kawai.
Minal. Minal. Kar ki tafiya. Minal. Bai kamata ta tafi ba. Komai zai iya faruwa da ita, Kabir.
Haba Nasir. Kowa fa da ƙaddararsa. Kar hankalinka ya ɓata. Abin da ya samu Salma ba dole ne ya sami Minal ba. Waccan Salma ce, wannan kuma Minal ce. Kwantar da hankalinka. Nasir.
Ina kake je? Dan Allah dan Annabi kar ki je. Idan dai zaki ji magana ta, ki hakura da wannan tafiyar. Haka muka yi da ita. Sai da nace mata kar ta je, kar ta je. Ta damu sai ta je. Kuma ta tafa wannan abin ya faru da ita. Dan girman Allah kar ki je. Mina.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Duniya na daina soyayya.
Kai, kai, garin nan gaba ɗaya hadari ya cinye shi.
Haba abokina, ko dai ka fara shaye-shaye ne?
Kai banza, me na shaye-shaye? Idan ka ji an ce maka hadari, to ana nufin gari ya cuta ba kuɗi.
To ni ya ban gane ba.
Me and you all na the same.
Gaskiya ne wallahi.
All na the same. Ina baka labari abokina.
To ina jin ka.
Yau inda zan je ma in yi kacibis da yarinyar nan shine nake ganin ta ina zan fara.
Kai, jiya ma ka san mamaya ta kai, dan ban san ka fita ba.
Da Allah.
Wallahi.
Ai ni yanzu yadda nake da target.
Dala malam Jumana, ai ya kamata ka tashi mu akan mota. Ka zo kai wani dare dare.
To, dan karuna. Ni fa ka gani ma wallahi tallahi na ɗauka irin masu wankin motar nan ne na cikin makaranta.
Banda kai banza ne, a makaranta akwai masu wankin mota ne?
Wallahi.
A'a, akwai masu wankin mota mana wanda ba karatu ba ne ya kai su.
Ga su nan da yawa.
Da Allah ku tashi ku bani waje.
Kai ka kalli idan mu mun fi ƙarfin a cikin makarantar nan ka ce za ka gaya mana wata magana. Mu ne masu sawa a yi a yi ko a bari a bari a makarantar nan. Sanda za mu zo mu sa a rufe ma makarantar ma. I mean get lost!
Minan!
Hey! Sun jure!
Inna lillahi.
Hey!
Wallahi tallahi ba laifi na ba ne. Ita ta hau hanya ba tare da ta duba ba. Ban an kara ba wallahi.
Ƙarya kake yi.
A'a malam, ba laifinsa ba ne. Ina kallon ta tato a hanya sai kuka ta sharawa ta ko duba titi ba ta yi.
Ta mutu. Haba malam, ya daga faruwa abu ko kana zuwa ka ce wai ta mutu? Ba mutuwa ta yi ba.
Ahab, ta mutu. Haka Salma abin da ya faru da ita kenan ta mutu.
Kaga Nasir, ba wai wannan ne magana ba, ina motar ka?
Wai mijinta ne kai ko ɗan uwanta?
Ni mijinta ne.
Ok, ba damuwa. To ga wannan aje a nemo su. Don na ga ka fi kowa damuwa ne.
Amma doctor bata mutu ba dai.
Kana son ta mutu ne?
A'a, to ai gani ne tunda muka kawo ta bata yi motsi.
Amma dai ai tana numfashi ko? Ai sauri a nemo ina.
Minar, komai naki irin na Salma ta. Kina tuna min wasu abubuwa game da matata. Abar ƙaunata wanda na fi so fiye da komai a duniya. Don haka ina mai roƙonki kada ki mutu. Don Allah kar ki mutu.
Salma. Salma.
Soyayya.
Halinki abin koyi ne. Na zaɓi rayuwa irin taki. Ko ban mallaki Nasir ba. Babu komai a cikin tarihinki face darasi. Tarihinki ya canza rayuwata. Salma, ki yafe ni. Ki yafe min, Salma. Ina so in mallaki zuciyar Nasir ɗinki. Ina abubuwa kaman ki saboda ya dinga kallo na a matsayinki. In ba haka ne ba, ba zan taɓa mallake zuciyar Nasir. Salma.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa.
Ka tashi? Alhamdulillah.
Na fi ƙaunarki a kansa. Salma, na fi son ki a kansa.
Minal, kin cika dukkanin sharuɗa. Ni ma kaina na fi son Salma fiye da yadda nake son kaina.
Lafiya za ku zo kansa ku dinga chatting. Abin da ya kamata ku ta. Sai ku bari mu ji da ita. Kai ma ina tunanin sai mun baka gado a nan ko kuma asibitin mahuta. Saboda na ga ka fiye zabiya to jira.
Duk abin da take faɗa likita ni na sani. Wallahi na san duk abin da take magana a kai. Ba wai sun batu ba ne na banza.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa. Yau ta bari duniya,
Hello, Amira. Tare da su Umma za ku zo ko? Sakwara dai nake bukatan ci da Allah. Bezu.
Salma, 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 Salma,
Gashi nan zo. Ba kai sallama ba.
Salma, Salma, Salma,
To, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Salma.
Yaushe murmushin ka ya dawo?
Yanzu yanzu da na ganki a zaune, sai na tabbatar da cewa ki fara samun sauƙi. Dan ni ban taɓa tsammanin cewa za ki tashi ba.
Kaya, na yi wasa da zuciya ne.
Gaskiya ba zan taɓa hakura ba. Har sai kin yi mun wani alƙawari guda ɗaya. Sai dai ba zan miki ƙarya ba. Ba na son ki kamar yadda nake son Salma.
Na yi rashin Salma.
Ba zan taɓa mantawa da Salma ba. Kuma na yi alƙawarin duk matar da zan aura sai ta san da haka.
Ni kaina na san haka. Har idan ka manta da Salma, ba ka mata so na tsakani da Allah ba.
Congratulations. Allah ya nuna mana wannan ranar rabo.
Soyayya.
Ta ya sa ina zaune da mijina tsawon wani lokaci, a ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can?
Babu wani kuskure don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana. Amma ya zai zama ɗana?
Ka ci cikin wata kasa ta cikin wani hali, duk kasa an tsare ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta zaka yi.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje? Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Shiri ne sabo daga farkonsa ta farawa har ƙarshe inda labarin ya tsaya da manufar darasin ciki akwai saƙonni daban-daban. Saira Movies su ne da gabatarwa masu kallo don su ga sabon shiri sabo wanda sun gama inganci a tsarawa suke tallansa. Kallo ya koma sama.
Wai me ne maka? Me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole ko ta wuya ko ta daɗi. Ya aka yi accident ɗin ya faru su ba za su iya sani ba. Su dai sun ji ƙara garam sun juya sun ga mota ta faɗa rami kafin su zo ka cinna wuta.